نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce 17 ko 18? Eh? A abin da aka rubuta a bango 19, tafiya ta tafi. Yau 19 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 5 ga watan 11 shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan darasi, wato darasi shine darasi na shida. A baya mun fara ne da me? Muƙaddima. Malam ya ce zai yi muƙaddima, da wannan muƙaddima ta malam, idan da al'umman musulmi za su bibiyi abin da ke cikinta, ta ishe su zauna lafiya. Ana ganewa? Abin da ya shimfiɗa a shimfiɗar ya ishi musulmi in dai so suke su gyaru, su bi Allah, su tarbiyyantu, su yi biyayya ga Allah, wannan shimfiɗar ta ishe su. Amma idan Allah shi ne manufarsu, idan ko ba Allah shi ne gabansu ba, to ko za a sauke littafi so 10, mutum lalle ba yaka iya canjawa ba. Allah Ta'ala ya ɗora mu akan daidai. A yau za mu tashi, har yanzu muna cikin muƙaddima ɗin ko? Qala Imamu Darul Hijra rahimahullah, babban malami Imamu Malik dan Anas, wanda ake mai laƙabi da Imamu Darul Hijra, wato babban malamin Madina, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa: la yasluhu amra akhir hadhihi al-ummati illa bima salaha alaihi amra awwaliha. Babu yadda za a yi ƙarshen wannan al'umma ya yi kyau sai da abin da farkon al'umman ya yi kyau da shi. Mun gane maganar da ya ajiye? A lokacin fa yana ganin su ne ƙarshen al'umma, domin ina ga tsakaninsa, an haife shi ne hijira tana shekara 90 ko da ɗan wani abu. Ana ganewa? Kaga tsakaninsa da manzon Allah bai gaza shekara 80. Shekarun suna ɗan yawa. To da haka yake kallon kansa a matsayin su ne ƙarshen al'umma. To a lokacin yake bayani ga jama'ar da ke tare da shi, wanda magana ta shafe mu kai tsaye, yake cewa babu abin da zai gyara wannan al'umma ta yau sai abin da ya gyara na farko. Babu abin da zai gyara mu sai abin da ya gyara sahabban manzan Allah. Na Bahaushe ce dubara ba ta ɗaura kaya, haka ne ko? Duk dubarar da za a yi ba za ta kai mu ba sai an koma an biyo hanyar da aka shata. Ana ganewa jama'a? Duk wanda zai wa kansa adalci ya cire son zuciya, ya san cewa ba kan daidai ake ba, rayawa ake ana kan daidai, gani ake kamar ana kan daidai. Ba fata muke ba, in mutum ya mutu a haka sai sha mamaki a lahira. Ana fahimta jama'a? Ƙarshe bai kama hanyar annabi ba kwata-kwata.
Rayawa kawai yake shi Ahlus sunna ne, amma ƙarshe ba ruwan manzan Allah da shi, saboda bai kama hanyar annabi ba. So don haka yan uwa, abun sai an cije. Malam yake cewa fala yutasawwaru izzin haqiqiyyan lil Islami, babu yadda za a yi a sa rai za a samu wani ƙarfi na haƙiƙa. Izza, an san izza ai, ƙarfi. Yanzu a duniya muna da ƙarfi? Eh, wa yake da ƙarfi yanzu a duniya? Kafirai. Wa yake faɗa a yi? Kafirai. Kai, ko a nan Najeriya abinda kafirai suke so shi yake yi. Eh, musulman da ka gani cike a majalisa taron tsintsiya ne. Musulman da ka gani cike a ɗaya majalisar taron tsintsiya ne. Musulmin da ka gani cike a wancan ɓangaren duk taron tsintsiya ne. Ɗayan biyu ne: idan muna majalisa mu shida ku biyar, idan muka ce haka za a yi, ko ku yadda ko a fashe, saboda mun fi ku yawa. Ka'idar ita ce majority carry the vote. A ka'idar kafircin ma haka yake, amma mu a wajenmu ba haka bane. Idan waɗancan ba sa son abu, ba a yi. Ana ganewa? Idan ba sa son abu, ba a yi. Idan muka kawo abu sai sun jajirce, idan ba mu yi da gaske ba sai dai a bashi. Mun gani lokacin da aka gwada shari'a a Zamfara. Yanzu ina ruwan mutumin da yake Enugu da abin da ake a Zamfara? Mu ina ruwanmu da abin da yake a Enugu? Kuna ganewa? To don haka mutum ya riƙa kula. Malam ya ce ba yadda za a yi ku samu mutunci na hakika, ƙarfi na gaske, ba yadda za a yi tsammanin musulunci ya samu ƙarfi na gaske wa khilafatin islamiyyatin, ya samu jagoranci, kalifanci na musulunci, kujeran manzan Allah ta dawo, ba yadda za a yi haka ko wato ala manhajin nubuwa, jagorancin musulunci ya dawo akan irin tsarin da manzan Allah ya tsara, ba tsarin Aflaton ba ko Aristo, ana gani ai, ba tsarin Ingila ba ko Amerika, ala manhajin nubuwa, akan tsarin manzan Allah, domin shi annabin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To babu yadda za a yi a samu jagoranci, izza ta haƙiƙa, a samu kalifanci na musulunci akan tsarin jagorancin manzan Allah, hatta yattadiha hadha fikir. Malam ya ce sai wannan tunanin da zan yi bayani an gane shi tukun. Ana ganewa? Sai idan wannan tunanin da muke so mu ɗora jama'a a kai ya warware, an gane. Idan an gane wannan tunanin, to abin da ake sa rai ya yiwu zai yiwu. Idan ko ba a gane tunanin ba, abin da ake so ya yiwu ba zai yiwu ba. Mun fahimci maganar? Wanda tunani ne? Wayan shura hadhal faham, wannan fahimta sai ta yaɗu ko ina an gane. Ana fahimta jama'a? A yi karatun fa ya zama mana rikici. In an yi karatun ba lalle ba ne ma a ganan, amma a yi karatun ma to ana so a yi karatun wani yana taɗiya karatun, kada dai a yi. Eh? Kamar dai harshensa yana cewa ya ku kafirai, ku yi zaman ku ba sai kun ba musulunci matsala ba, na wakilce ku. Ai an gane ai. Lisanu halihi ya ya ku kafirai, ni kaɗai na ishi musulunci matsala, ba sai kun zo ba ma zan ba da matsala kafin ku zo. Malam ya ce ba yadda za a yi a samu izza ga musulunci, kalifanci na musulunci akan tsarin annabtaka, sai wannan tunani ya fito fili, sai kuma wannan tunani ya yaɗu a tsakanin mutane. Wani tunani ne? Haka ne ko? Wa huwa ko an yi rabban nas ala atiqadi salaf, an yi rabban nas ala atiqadi salaf, a tarbiyyantar da mutane irin aƙidar sahabbai. Na jin ba gane ba. Aƙidar sahabbai, mecece aƙidar sahabbai? Eh, aƙidar sahabbai, aƙidar sahabbai Ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan jumloli guda biyu da abin da suke ɗauke da shi na sharuɗa da ƙa'idoji, ya zama lallai ka fahimci ma'anar la ilaha illallah, cewa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Bauta ta magana, bauta ta aiki, bauta ta ƙuduri, duk wani ɓangare na bauta ga Allah za a ba da shi. Ana ganewa? Ita ce aƙidar sahabbai. Duk wanda kaga ya tsomo ƙafarsa musulunci ba da munafunci ba, to ya fahimci wannan abin da ake so ya fahimta. Duk wanda ka gani ya ƙi yadda ya shiga, to ya fahimci abin da za a yi ne ya ce ba za a yi ba. Misali, ka ɗauki kamar wannan baffa na manzan Allah, ai kaga ya yi ƙoƙarin ya faɗi kalmar, ya san cewa alkawari ne wannan kalma in ya furta to fa babu Lata, babu Uzza, babu Manata. Ana ganewa? Shi ya fahimci haka, da haka ya ce a'a, ba zai ɗau wannan alkawarin ba, ya bari, saboda ya san ba zai mai ba, ba zai iya ba. Duk yadda za a juya, mutum ba zai sauka ba, ko da da minti kwara ɗaya ko da sakan ɗaya, mutum ba zai sauka akan aƙidar sahabbai ba. In dai ana so a samu abubuwa su yi kyau, jama'a, sai an koma kan aƙidar sahabbai. Aƙidar sahabbai ba ma so ana faɗi, da zaran an faɗa ran mu ɓaci yake yi, ba dan komi ba, domin ba za mu iya abin da suka yi ba. Yanzu akwai wanda yake ƙuduri a ransa, yana ganin ba za a sake yin mulkin Alƙur'ani ba, ya riga ya wuce. Eh, haka za ka ji mutum ma na furtawa. To malami da zai gaya maka cewa gafata malam, wai kai wa'azi, ka zo ya ce, malam, don Allah in za ku yi wa'azi ku riƙa yin wa'azi akan abin da zai yiwu, banda abin da ba zai yiwu ba. Wato ku yi wa'azi akan sallah tunda ita ta yiwu. Wallahi in aka ci gaba cikin kaskanci, wata rana sai an ce ba za mu yi sallah ba. Wallahi za a faɗa, domin akwai ƙasashen da a yau sai an yadda su yi sallah, sai an yadda su tsaye da sallah. In ba a yadda ba sai dai su haƙura. Akwai ƙasashen da sai an yadda su tafi haji, akwai ƙasashen da sai an yadda su yi azumi. Ana ganewa jama'a? Wannan menene in ba wulakanci ba da kaskanci? Kaskanci ne wanda a da idan kana musulmi ko kai kaɗai ne a garin, ana tsoron taɓa ka, saboda an san kana da waɗanda za su zo su iya tada garin ta kowace irin hanya. Lokacin da muke da kima kenan, muna da daraja kenan, lokacin mu ne kenan. Amma yanzu kuwa 'yan kallo ne mu. To yanzu ya za a dawo da wannan tsarin mu zama mu ne a sama? Malam ya ce dole ne sai an wannan abu na ɗaya kenan, an tarbiyyantar da mutane akan aƙidar sahabbai. To yanzu na ba mu wannan a matsayin aiki, kowa ya je ya gano mana menene aƙidar sahabbai. Magana ɗaya a dunkule, menene aƙidar sahabbai? Kowa ya kawo nashi muji. Na biyu, wa kaza fahamuhum lil kitabi was sunna, sai an tarbiyyantar da mutane akan yadda sahabbai suka fahimci Alƙur'ani da sunna. Ana ganewa? Ba yadda na fahimta ko ka fahimta ba, yadda sahabbai suka fahimci Alƙur'ani. Eh, a yau misali kaga ai Alƙur'ani ake kawowa a matsayin hujjar maulidi, ko ba ayar Qur'ani, abin ayoyin Qur'ani ake kawowa ba a matsayin mai hujjar akan aikata maulidi? Wannan aya fa ba wai a zamanin mu ta sauka ba, a zamanin waɗancan da ba su yi maulidin ba ta sauka. Ana ganewa? Ɗayan biyu, ko dai Allah ya ce su yi sun ƙi, ya ce su yi maulidin sun ƙi, ko ba su gane ayar ba. Eh, to kuma Alƙur'ani yana cewa radiyallahu anhum waradu anhu. To ko Allah bai yarda da su ba sai da suka yi mai biyayya. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya yarda da su. To da haka su ne suka yi aiki, Allah ya yarda da su, amma daga cikin aikin ba maulidi. Na mana misali da shi ne wanda ana kawo aya, ashe kenan ayar ana kawo ta ne ba akan fahimtar sahabbai ba. Idan ana so mutuncin musulmi ya dawo da su, sai an koma ana fahimtar Qur'ani akan fahimtar sahabban nan, yadda su suka fahimci ayar.
Ayan nan da kake kawowa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ba ayar maulidi bace. Ana ganewa ai? Sahabbai sun fi ka gane ayar, ba ta da alaka da maulidi ta nesa ko ta kusa. Ana ganewa? Wala Allah duk kun ga bidiyo kwanan nan wanda wani yake cewa kalma da kalma, ya ce wallahi ko annabi ya hana maulidi sai mun yi. Ba ku ga bidiyon ba? Gashi nan ko ina. Ya ce ko annabi ya hana maulidi wallahi sai mun yi. Ya kawo wata ƙa'ida tashi ya ajiye, wai ita ce dalili. A tsare mutuncin annabi ya fi aiwa annabi da'a. Shi kuma Allah me ya ce? Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ko ba haka Allah ya ce ba? Sannan Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Sai ce wa ma nahakum anhu fantahu. Ku riƙe manzan nan gyam, abin da ya hana ku ku hannu. To sai ya ce ya hana maulidi, sai ka ce wallahi ba za ka hannu ba. Kun gane magana? Idan ya hana maulidin ma wallahi ba za ka hannu ba sai ka yi. Bayan kuma an ce wa ma nahakum anhu fantahu. Kun ga an riga an yi mai? Ana gane abin da yake? Don haka idan mutum ya shiga son zuciya, kullum zai riƙa zuwa da abubuwa sababbi na ban mamaki, saboda ya riga ya sauka a layi. Duk barnar da ya yi barna ce ta wanda ya riga ya sauka a layi. Yana da wahala a musulunci ka je ka nemo wa bid'a hujja. An gane ai? Bid'a ka faro ta, sannan ka tafi Qur'ani ko sunna neman hujja, akwai wahala, dole a samu mai yan kame kame. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Abu na biyu kenan. Abu na farko, in ana so su abubuwa su gyaru, tarbiyyar mutane akan aƙidar sahabbai. Wannan na ɗaya kenan ko? Na biyu, a tarbiyyantar da mutane akan fahimtarwa, fahimtar sahabbai yadda suka fahimci Ƙur'ani da sunna, shine raba gardama. Wa ma kanu alaihi min akhlaqin sunniyatin wa adabin mustafawiyya, da abin da su sahabbai suke a kai na me ɗabi'u na me na sunna, halayensu irin na sunnar manzon Allah, da ladubba irin wadda manzon Allah ya ɗora su a kai. Duk abin da aka san ladabi ne annabi ya koyar a matsayin ladabi, to mu riƙe shi. A wajen cin abinci ya ladabtar da mu yadda ake zama, yadda ake cin abinci, yadda ake shan abin sha, da yadda ake ci cikin mutane, da yadda ake ci daban, duk ya ladabtar da mu. Ya ladabtar da mu ladabi na magana, na zama, kowane ɓangare. To su sahabbai sun ladabtu da irin ladubban manzan Allah. Ba a taɓa ɗaukan sahabi ɗaya an kai shi wani wuri ba ya ba manzan Allah kunya. Idan kana da shi ka kawo. Shi yasa muka yi mamaki a haifi mutum a gidan ahalus sunna kuma ya zo ya soki Mu'azu ɗan Jabal. Malam, an samu matsala na yaran naku, something is wrong. Eh, haka kuke bari. Eh, a to ba kuke bari ba, dole akwai matsala. An fahimta jama'a? Wannan mimbarin da ka gani, kun ga wannan mimbari na manzan Allah ne. Yau idan Allah ya karɓi ran liman, ba mu ɗauko ɗan shi mu ɗora a nan domin ɗansa ne, ce kai ne mai tafsiri, kai ne mai kaza. Ba a haka, maguzanci ne. An fahimta ai? Za a sake zuwa ne a ɗora mimbarin a mizani, sai a kawo wanda ya dace, dan shi ma liman da wuya in gado waye. Kuma a cikin 'ya'yan manzan Allah ba wanda ya gaje kujerarsa. Muna ganewa? Ya mutum ya kawo maka wai warisa Sulaiman, abin nan Sulaimanu Dawud ko mutum ya sa hawan nafs zai fassara Qur'ani da hawan nafs. Ashe kenan duk magabata ba su fahimci wannan ba, da ake samu almajiran su ke zama a kujerarsu ba 'ya'yansu ba. Jama'a kuna ganewa? Sunna da abin da annabi ya karantar mun gani akan sahabbai, gashi duk mun karanta. Ka ɗauko Mu'azu ɗan Jabal ɗin da ake suka, shi manzo Allah da ya ɗauke shi ya kai shi ya ce kai ne gwamna a Yaman, haɗaɗɗiyar Yaman, ba wadda aka dagargaza yanzu ba, haɗaɗɗiyar ƙasar Yaman, shine gwamna, shine imam, shine alƙali, shekara 21. Eh, mu yanzu ɗan shekara 21 ba hegen ba, Ya iya game iri-iri. Sada ba amfani, ai ba a tattale shi don yi amfanin ba, ba a tattale shi ba da ya yi amfanin. Ɗan shekara 21 ya iya game iri-iri. Illa man rahimahumullahu, ana samu ɗaya ku. Amma dai yanzu ka ɗora ɗan shekara 21 gwamna, za a yi katobara, za a yi wasa da naira. Ana ganewa? To amma bai ba manzon Allah kunya ba. Ƙararsa da aka kawo akan tsawaita sallah ne, kaga ibada ce yake yi oba ibada, saboda shi ya saba da ibada a bayan manzon Allah. Aka ce waɗannan ba su tarbiyyantu ba, sauƙaƙa masu, yanzu kake so ka tarbiyyantar da su. Kaga bai ba manzon Allah kunya ba. Ana ganewa? Ya samu adab. Ka ɗauki Mus'abu ɗan Umairi, wanda ya cinye garin Madina gaba ɗaya kafin isowar manzon Allah. Sai dai aka zo aka kama gwamnati kawai, gari an riga an gama musulunta kuma an samu karatu, sai aka ɗora kawai aka ci gaba da gwamnati. Kaga bai ba manzon Allah kunya ba. Eh, ka ɗauki Abu Dharr Gifari, wanda gari ne na lalatattu 'yan fashi, gaba ɗaya musuluntar da garin, ya haɗa da ƙabilan makwabta ya musuluntar da su. Kawai ana zaune a Madina aka ga wani irin turnikikin hayaƙi da ƙura na tashi, in ban da kabbara da aka je sai a ce yaƙi ya kawo garin Madina. Musulunta ya bai tsaya yi dogon karatu ba, amma ya san ma'anar la ilaha illallah da inda ta sa gaba da aikin da ke gabansa da wanda ke gaban mai gidansa. Kafin a ankara ya musuluntar da garin gaba ɗaya. Ya jama'a, idan muka ce za mu ta kawo sahabbai misali, ina ga sai gari ya waye, saboda ga sunan ne. To duka waɗannan sahabban abin da suka tafi a kai na ladubba da ɗabi'u irin wanda manzan Allah ya ɗora su a kai, irin wanda me manzan Allah ya ɗora su a kai. To idan ana so sai an ɗauko irin waɗannan ɗabi'un. Idan muka kalli wannan magana guda uku, ta ɗaya, aƙidar da magabata suke a kai, aƙidar sahabbai ko kenan, muna da buƙatar yin karatun aƙida. An gane ai, karatun me? Aƙida, gidan tiriri kenan. Ƙwarai kuwa, kana taɓa nan ka taɓo tiriri da yayi ka za a ce kafara. To fa kafaran ne, in dai bai daina kafara ba to ba za a daina cewa kafara ba. An fahimta ai? Eh, wanda ya kaza to ya tafi, wanda ya kaza shi ma ya wuce, wanda ya kaza shi ma ya wuce. Ka karanta abubuwa 10 da suke rusa la ilaha illallah, nawaqidul islam al ashara. Malam, in ba da gaske mutum ya ba da wuya kuɓuta, sai yayi da gaske. Daga ciki fa bari in faɗi wadda ba mu so. Yace az-zahabu ila al-bilad al-ajnabiyya, tafiya garin arna, ka tafi Faransa garin baƙaƙen arna, ko Ingila ko Rasha, wal akhdhi anhum ulumahum al-fasida, ka karɓo ilimin su mai barna a ciki wanda ke da matsala a aƙida. Ba wani na faɗa ba, yana na cikin littafin yara, yana cikin usuluddini, usuluddini wanda aka buga a Saudiya. Zuwa wurinsu kenan yaron da za mu tura Rasha ya yi karatu, malam, sai mun ɗora shi cikin oven na aƙida ya dahu tukuna kafin mu aika shi Rasha. In ba haka bai dawo mana mai yana wa Rasha aiki, yana rusa aikin manzan Allah. Su ne waɗannan 'ya'yan da kuke gani yanzu. Ce al'umman manzan Allah a ina? Kai dai masu riguna irin na al'umman manzan Allah. Jama'a muna ganewa? Kafin mu tura yaro Faransa, malam, sai mun sa shi a oven na aƙida ya dahu, ya dahu, ya dahu. Idan ya je Faransa ma zai ɗebo mana wasu ya dawo mana da su riba kafa. Banda karatun da zai yi na injiniyanci, to zai zo mana da riba kafa ya musuluntar da wasu. Ana ganewa? Ba shi a lalata mana shi ba. Ashe ba kai ne zaka tashi ka tafi cikin arna ba dan kana da kuɗi ka ce ka je karatunsu. A'a, aika ka za a yi kamar yadda manzon Allah ya aika mutane. Ashe kaga kenan dole malamai su dawo ai karatun ta natsu. Ba mutum shi zai banka inda ya ga dama kawai banka banka ba. A'a, aika shi za a yi da umarnin gida ya je ya karanto kuma tare da sanya mashi idanu. Kai yanzu ko karatun addini akwai ƙasashen da in ka je sai ka lalace. Karatun nan da ake na addini na neman takarda, wato karatun zama babba, ana ganewa? To ko shi mutum ya je Idan bai samu cikakka aƙida ba, kafin ya dawo ya lalace kuma ya rena mutane. Ana bai da ai. To wannan abu na ɗaya shine matsala aƙida. Ya ce man lam yukaffiril mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko yake shakka kafircin kafirai, aw sahaha mazhabahumul batil, ko ya inganta abin da suke akai na ƙarya, sai ce kafara. To wai kawai dan wannan magana malamai na duniya sun taru sun rubuta, ni kawai ƙoƙarin nake wai in gane me aka ce, a'a, wai shikenan na yi laifi. Ya jama'a, wannan abubuwa guda 10 da an karanta su zaka ce kai, mu dawo cikin hankalinmu. Muna ganewa? To ba karanta su zan yi ba, kowa ya je karanta Nawaqidul Islamil Ashara, abu 10 da ke kai mutum wajen musulunci. Shi yasa tafiyar sunna da ake faɗa, sunna sunna, malam, sai wanda ya shirya za shi. Tafiya ce ta ba dole. Eh, wato yaƙin nan ne da aka tafi na me da ake cewa misali an tafi yaƙin Tabuka, kowa ya shirya ba canji, Tabuka Tabuka ce, kuma yaƙi ne mai wahala, don haka kowa ya shirya. To tafiyar sunna yaƙin Tabuka ce. Idan za ka za ka, idan ba za ka ba to tun farko kai zaman ka, don a san da wa ake aiki. Ana ganewa? To aiki na farko shine a tarbiyyantar da mutane akan aƙidar salaf, a yi wannan. Na biyu, a tabbatar mutane suna tafiya akan fahimtar salaf na Alƙur'ani da sunna, ba fahimtar wasu mutane ba, ko su waye su kuwa. In dai ba salaf ɗin ba ne su, to malam, salaf salaf ne kawai ka bar su, a dai ɗauki na salaf ɗin duk mu zauna lafiya. Na gaba, a tarbiyyantar da mutane akan halayen sahabbai, ɗabi'un sahabbai. Kuma wallahi za a iya, za a iya. An fahimta ai? Za a iya. Yadda ka ga yaranmu suna tasowa yanzu, da ka aiki yaro da ₦10 sai ya ma cuwa-cuwa, malam, baban ma ɗan cuwa-cuwan ne. Eh, shi kansa ya ga kai ma lasta mustaqiman, ni ma haka nake, wancan haka yake. Ce to da yaran sun taso zai ga suna irin mu. An gane ai? Yaro ɗan ƙarami yanzu kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Ɗan ƙaramin yaro. Zamani ne, yanayi ne. To kaji kuma ga sunan wa'annan 'yan yaran da kake gani. To wani malam idan waya ta gagare ka, da ka kira shi zai ce ba ni nan, sai ya gama gyara ta ya miƙa maka ya gaba, kuma dauɗa dauɗa da shi. Kaga wannan, ha, wane mutum? Mu je. Wa man tasawwara anna al-islam yumkinu an tartafi rayatuhu bi unasin, duk wanda yake tsammani ko zaton musulunci tutarsa za ta ɗaga da wasu mutane wanda ma tarabbau tarbiyatan sahiha, ba su samu ingantacciyar tarbiyya ba. Ana ganewa? Shi yasa ya ce tasawwara, tsammani kawai yake, tunani kawai yake, zato kawai yake cewa wai musulunci zai ɗaga da irin waɗannan mutanen da ba su samu tarbiyya ba ingantatta. Yanzu wani zai ce ana zagin shi, yanzu kana nufin duk ba mu da tarbiyya? To ni ne ma nake faɗa, duka ne inna kullum fiha. Kuma in za a zo ɗin tarbiyya ake da ita ɗin, a ina take tarbiyyar? Me muka iya kullawa? A zo a tambaye mu a ce ku nuna abin da ko kulla. Masallacin nan da ya ƙarshe sadaka aka bamu. Ka koma can asali za ka samu kila filin sadaka aka bayar. An fahimta ai? Mafi yawa ce sadaka fili aka ba da, ginin ba gayyato bara muka yi wa zuwa gina. To malam, masu tarbiyya suna manzan Allah bara yayi aka gina masallaci? Ba kyautar fili aka bashi ba, ya karɓa, ba su yayi ba dan ya nuna mana masallaci su yake a gina shi, ko ba haka aka ba? Da aka tashi ginin fa, eh, tsayawa ya tsayin daka da kansa, da shi aka gina masallacin, da sahabbansa aka aiki suke suna laulallaha mahtadaina wala tasaddaqana wala sallaina. Idan ba dan Allah ya cece mu ya turo mana wannan annabin ba, ba za mu shirya ba, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi sadaka ba. Suna yin aikin suna jin daɗi. Amma yanzu ba mutum ana ce mai isai masallaci ko isai yadda za a gina 'ya'yansa su karatu, ka annama yusaquna ilal mauti. Eh, kai ka ce kashe mu za a yi.
Yau da za ka ce duk masallacin nan ka ɗora wa kowa naira 500 500, za a yi wani aiki, ce iko sai Allah. To kuma musulunci haka ya koma na kuɗi, alhali kai akan kuɗin wasu ne kake dumu-dumun da kake yi. Wasu ne suka kashe kuɗin su musulunci ya kawo gare ka, wasu suka ɓata lokacin su musulunci ya kawo gare ka. Duk mutumin da yake tsammanin wai musulunci zai ginu da wasu mutanen da ba su tarbiyyantu ba ingantacciyar tarbiyya, to zato ne yake yi, amma abin ba haka yake ba. Aw kanu ala aqaida tukhalifu i'tiqada salaf, wanda yake tsammanin musulunci tutarsa za ta ɗaga a hannun wasu mutane wanda suke da aƙida da ta saba wa aƙidar sahabbai. Ana ganewa? Wasu mutane aƙidarsu ta saba wa aƙidar sahabbai, wai kana tunanin za a samu nasara ta hannunsu, kana bata kanka lokaci ne. An gane ai? In dai mutanen nan aƙidar su ba irin aƙidar sahabbai ba ce, to ka sa ido, ko an yi nisa sai an kife. Ana ganewa? Ko an yi nisa, malam, sai an zube, babu inda za a kuma ka je ka gani. Duk wanda yake zato cewa musulunci wato tutarsa za ta ɗaga a hannun mutanen da aƙida su ta saba wa ta magabata, wa fikirun yukhalifu fikirar salaf, tunaninsu ya saba wa tunanin magabata, mai irin wannan tunani fa huwa wahim, yana cikin rudani, yana cikin wahami. Na Bahaushe ce ya kama tashar daji. Kwarai kuwa, abu ne da ba zai yiwu ba, don mai faƙidu shai'i la yuɗihi, wanda bai da abu bai ba da shi. Duk wanda yake tunanin wai musulunci zai nasara hannun wasu mutane da ba su da aƙida, har yanzu fa waɗanda za su kai addinin tudun na tsira ba a ma yi shirin gina su ba. Mu yanzu inda wani ƙoƙarin da za mu yi shine mu yara masu tasowa mu gina su akan abin da ake so, in sun taso su yi aikin, muna kabari a ba su lada, a ba mu lada. Amma mu a yanzu, to in ka ce za ka yi aikin, ta ina za ka fara? Na farko dai kila aikin na neman shekara 100 ko shekara 1000 ko shekara 2000 kafin a yi takaɗiɗin sa, a yi tsare-tsare, a cimma nasara. Ka mallaki wa'innan shekarun, kana ga za ka yi su? Eh, kana ganin za ka yi su? Kenan wajen lokaci an samu me matsala. Kila kuɗin da ake buƙata baka tara su ba, ko ka tara baka tanaji zuciyar da za ta iya ba da su ba. Kaga har yanzu akwai me? Akwai matsala. Ana ganewa? Akwai aiki. Baka mallaki jur'a ba, irin tsaurin idan da za ka yi abin da ake so. Duk waɗannan abubuwan sai da Annabi ya tarbiyyantar da sahabbansa a kai. Idan ana neman ɗan ƙunar baƙin wake a lokacin da buƙatar hakan ta taso, sai a ce ina wani? An bayan da ai ko wannan ya tallata kansa ya ce to wannan aikin yau an zo inda nake. Idan an tashi hadisi sai a ce daga Anas dan Malik, hadisi daga Anas dan Malik. Da aka tashi ƙunar baƙin wake sai aka samu daga Albara'u dan Malik. An bayan da ai ya ce ku taru ku mulmula ni a garin nan, cikin arnan nan ku jefa ni, ko dai in yi shahada ko buɗe ƙofa, ɗayan biyu, cikin biyu za a yi ɗaya. Mutuwa ce, kuma kowa ya san mutuwa ce. Da aka wulwula shi yaya? Ya buɗe ƙofa, amma ya me? Ya ji jiki. Akalla a jikinsa akwai sara da suka sun fi 80. To amma da yake wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, bai mutum ba, bai mutu ba. To irin waɗannan mutane suna nan cikin sahabbai. Idan kuɗi ake so a ba da, ko inda su sun tarbiyyanci za su ba da kuɗin. Ana ganewa? Idan lokaci ake so a ba da, ko inda sun tarbiyyantu za su ba da lokacin. Idan ilimi za a ba da, ko inda za su ba da ilimin. Malam, mu yanzu wa ka tarbiyanta? Wane yaro ka isa da shi? Ɗalibin da ka koyar a islamiyya baka isa ka sa ya zauna islamiyya kai koyar ba, sai dai kana kallo ya tafi sa'a wahida. Wani irin koyarwa ce aka fito da ita yanzu tafi tsara? Mutum ije gidan alhaji yana koya masa karatu, shi kuma alhajin yana kunna TV da remote. Ana ganewa? Ke a ci gaba malam, carry on, carry on, ina jin ka. Eh, ana koya ma yaran alhaji karatu kuma ga TV yana yi.
Don girman Allah, yaran Alhaji za su zama malaman Islamiyya? Kai, idan malamin ka bai haƙura ba, zai koya maka Islamiyya? Inda bai haƙura talauci ba, wai Islamiyya ana ba da 10,000, can kuma gidan Alhaji 30,000. Wai da arziki a gidan wasu gara a gidanka. Inda haka malamin ka ya faɗa, zai koyar da kai? Kai dai baka tarbiyantu ba. Ko baka gane ba? Nan gaba kaɗan zan dawo kanka, yanzu dai mu wuce. Yawwa, wannan ba abin da na ce maka, amma mu je gaba. Yawwa, to kaji. So don haka duk wanda yake tunanin haka, to ya sani cewa tunaninsa na rudani ne. Ba a gina al'umma, ba a cin nasara sai da aƙida, sai da fahimta na Ƙur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai. Ana ganewa? Sai da samun ɗabi'u da hali irin na magabata. Fashi'atu, kaga ba ma ni na kawo sunansu ba. Kaga 'yan Shi'a aqamu daulatan, ai 'yan Shi'a sun kafa gwamnati a Iran, sun kafa gwamnati, walakin na daulatun shi'iyya, gwamnati ce ta Shi'a, walaisat islamiyya, ba gwamnatin musulunci ba. Idan muna faɗin haka a ce mun ce ba ta musulunci ba. Malam, ya zaka ce ba ta musulunci ba bayan ga su musulmai suna la ilaha illallah? A ina suke la ilaha illallah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, idan aka yaudari mutum, to ina ka kai Alqur'ani? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum yukhadi'una Allah wallazina amanu. Akwai waɗanda ba su imani ba. Wani ma zai cika duniya da taratsi, Islamic Republic, ko ba haka ba? Allah ta'ala ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Akwai wanda ya iya magana a rediyo, a talabishin, a ina ne, maganar shi za ta burge ka. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, ya sa Allah shine shaida, shi gaskiya yake faɗi. Ya Allah ya ce wa huwa aladdul khisam, ya fi kowa rigima da addinin, ya fi kowa faɗa da musulunci. Yau musulunci baya da matsala kamar Shi'a, suke taɗiye mu, mu miƙe su harɗe mu, mu tashi su kada mu. Allah ce huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harfa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Jama'a, ga abin da mala yake faɗi kalma da kalma. In dai kafa gwamnati ba aƙida yana da amfani, magani a wajen 'yan Shi'a, domin gashi sun kafa gwamnati, sai dai ba gwamnati ba ce ta Islama. Innaha daulatun shi'iyya, gwamnati ce ta Shi'a, wa laysat islamiyya, ba gwamnatin musulunci ba. Wa in atlaqu alaiha islamiyya, ko da su sun kira ta gwamnatin me musulunci, dan su cimma wani abu ne da suke so. An gane ai? Ba za na cewa ana yin bankunan musulunci ba, wai bankin musulunci. Kai dai kawai an dai takaita barna, cewa za a yi banki mai takaitattar barna, mai takaitattar barna. Shi karan kansa yana karɓo umarni ne daga wancan babban kafirin bankin, ko ba haka ba? Idan ba ya ɗan durƙushe ya bashi ₦10 ya ce kaza akan malam. Ba a musulunci, wato gaskiya ba ta zama ƙarƙashin ƙarya. Da ba gane ba ya gaskiya ba ta zama ƙarƙashin mai ƙarya, sai dai ai ta yi wai an samu ci gaba. Musulman ba shirye suke ba. Yanzu da aka ci bankin musulunci, su waye suka yi bankin? Kuma waye su a musuluncin? Me alaƙa su da sanin musuluncin? Eh, abu ne kawai ake zuwa ana faɗarsa a baki. Musulunci a baki akwai daɗin faɗa, a aiki ne aikin yake. Idan za a yi musulunci malam, to musulunci yana tasowa ne daga masallaci ya je cinye wasu wurare, ba a taso daga shi daga wani wuri ba a so da shi masallaci. Ana ganewa ne? Nan masallacin ne ya zama ana iya tankwara kowa, ana da iko da kowa, abinda aka ɗora shi kai shi zai yi. Ana ganewa jama'a? Amma a ɗebo wani abu daga wani wuri a kawo maka, sai dai kawai in kaga za ka dan amfana, zai dan rage maka barna da sauransu, sai ku yi, amma ba wai da mun an je inda ake so a je ba. Yawwa, an dai rage. Na wancan abu da kuke cewa mai sama wanda zai je sama ya taka leda ɗina da sauransu, ba inda aka tafi. In za a yi aikin yi za a yi. To mu je. Ya ce daula ce ba ta musulunci ba, ko da ana ikirari a baka. Fal islamu fi janibin, musulunci dai shi yana gehe guda, wa ashabul aqaidil kharibati fi janibin, masu lalatatta aqida suna gefe guda.
Ba a musulunci sai da me? Sai da aƙida. To mu kullum muna so a haɗin kai, a zauna lafiya. Galiban idan an je gidan sarki ko hakimi haka suke cewa, mu kullum muna so a haɗin kai. Sallu kalfa man qala la ilaha illallah, sallu kalfa man qala la ilaha illallah. Kullum so muke a haɗin kai, so muke a tafi tare. Amma kullum mutanen nan suna magana aƙida, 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 aƙida. To wannan fa aƙida ɗin idan ba a cire ta ba, ba za a zauna lafiya ba. To malam, idan aka cire aƙida, me rage? To wai me ma aƙida tukun? Ya me aƙida? Kalman nan tana ba su tsoro, kalma aƙida. Ai duk musulmi dan sunna ne, duk musulmi dan sunna ne. Dan sunna daban, ahlus sunna daban. An gane ai? Dan sunna daban kuma ahlus sunna daban. Yawa, kowane ahlus sunna to dan sunna ne, amma ba kowane dan sunna ba ne ahlus sunna. Eh, ayi haƙuri, mu je gaba. So don haka musulunci na gefe, masu lalatatta aƙida suna gefe guda. Wa kaza man tasawwara anna al-islam yaqumu bil muhatarati siyasiyya wal mahalik al barlamaniyya. Dan siyasa, karatu ne zo kanku, ba ni ba ne. Duk wanda yake tsammanin musulunci zai kafu da 'yan soke-soken siyasa, kai ka fito a jam'iyya mai alade, ka soki na jam'iyya mai biri. Ana ganewa? Yawwa, me sunan abin nan? Wani dabba na nan mai wayo wanda zai yi rami can, a'a, wanda zai yi ramin fita can, kurege. Wani ɗan siyasa sai ya yi, yawwa, shi nasa logo shi da mai kurege. Wato me yake gaya ma? Yawwa, ni ne mai wayan, sauran su ne wawayen. Ana ganewa? Yawwa, wani idan ya lura yunwa ake ji, sai ilogonsa masara, alamun za a yi mai za a ƙoshi. Malam, ba ƙoshi za a yi ba. Eh? Tun a logon an riga gama soke juna. Babu rana da za ta fito ta faɗi face musulmi ya soki ɗan uwansa musulmi akan siyasa. Wannan magana haka take ko ba haka ba? To duk abin da zai sa mu soki juna, mu wa juna ƙarya, in ma ƙazafi, kamun ƙazafi, in tona asirinka, ka tona asirina, in ci mutuncinka, ka ci mutuncina, wannan abin musulmi bai dace da su ba, su koma gefe a kansa. Kuma ko sun shiga cikin su sun shekara 100, suka ƙara 100, suka ƙara 100, abin da suke tsammanin za su cimma ba za su cimma shi ba. Idan sun ci riba 10, to malam, riba kaɗai suka ƙirga, su ƙirga faɗuwa, za su ga guda da wace ita kuma. Ana ganewa? Siyasa, yawa, siyasa. Wani ya zo irin wannan maganar ta taso, yana ƙoƙari, wato baka gane ba ne shi wannan, yana ta ƙoƙarin, ko da ke taimako yake don in fahimta, wato baka gane yadda abin yake ba ne shi wannan lamari. Yawa, to da ga ya daɗe yana ta wahala, na ce kaga ni da ka gani nan ba wai kaɗai ɗan siyasa ba, ɗan takara ne. Eh, yawwa, banda karanta ta a littafi a gefe guda, na shiga cikinta. Ana ganewa ai? Yawwa, arkanuha, fara'iduha, da za a yi ta gaya mana cewa ku shiga. Malam, ba abin da za a yi. Inda ma idan an shiga nan ana da tsari na gida na rushe tsarin gaba ɗaya wancan, a nan ana da wani takaɗiɗi a gida. To malam, duk wanda ya shiga ciki, a cikin mutum 100, to 98 mun rasa su, duk sun narke, sun lalace. Ana ganewa? Wani kuɗi ya lalata shi, wani girma ya lalata shi, abubuwa ga su nan. A cikin 100 ba mu samun mutum biyar. Ana ganewa ai? Eh, na san ba daɗi zaka ji ba, amma ina gaya maka wannan abun haka yake, waƙi'i ne. Shi ɗan siyasa a yau dai a Najeriya, a wurinsa kowa zai ci zaɓe in dai ɗan jam'iyyarsa ne, gare ya ci zaɓe, dan wurinsa zai riƙa tafiya maula. Idan jam'iyyarsa ba ta mulki, ya zama mabaraci. Kuna ganewa?
Don haka jam'iyyarsa ta ci. Ya fi girmama jam'iyya fiye da Ƙur'ani, ya fi girmama wannan a haƙiƙa fa, a haƙiƙa. Kwanan nan da aka gama, idan ma ana so a zagi mutum, ya ce mishi mai, ya ce dan PDP. Ba haka ke yi ba? Wato kamar PDP wani taro ne na mugaye. To da Allah ya tashi nuna abin duk ƙarya ne, an fahimta ai, sai ya karɓe daga waɗancan, sai ba waɗanda ba waɗancan ɗin ba. Waɗannan da ya ba a yanzu yawa, ai idan lokacin abu ai za a yi shi. Yanzu dai ai kowa ya gane cewa kai. To yanzu kuma an fara cewa ina ma da a kafa sabuwar jam'iyya. Malam, ina ma da a kafa Alkur'ani da Sunna, a kafa sabuwar jam'iyya, duk muna nan. Eh, har ma tallatawa za mu yi, a zaɓi na kirki, ko ba na kirki ba, a zaɓi na kirki. Mutane sun manta abin da ya sa musulman farko suka yi nasara ba kirkin su kaɗai ba, tsarin da suka zo wa duniya da shi. Shi kuma wannan tsarin ne ba zai bari kai kirkin ba. Komin son ka yi kirkin, tsarin ba zai bari kai kirkin ba. Eh, akwai dokokin jam'iyya fa wanda in ka saba musu ana korarka, banda akwai dokokin ita karan kanta demokaradiyya. Don haka aka tanaji wasu mutane masu baƙaƙen kaya, an fahimta ai. Idan wani harɗewa ta harɗe, wane ya faɗi, wane ya ci, sai a ce a kira su su fashin baƙi. Sai wani ya zo ce sakin layi na kaza wane ne daidai, sai wanda ma ya girgiza ce sakin layi na kaza wane ne daidai. Da an duba wannan sai a ga ayar da ya kawo haka take, wancan ma ayar da ya kawo haka take. To ai saboda me? Alqur'ani ne Allah ya ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tunda wannan min indi ghairillahi, labudda an yajidu fihi ikhtilafan kathira. Da haka aka samu tanakudi da ikhtilafan kathira. An fahimta ai. Inda za a samu wani shi ma yana kare wani, zai iya kawo tasa ayar. Iyakaci sakin layi ne shi ma ya saki, bakar riga ce shi ma ya dinka, wannan dan buzuzun gashi shi ma yana da shi. Ana bayyana jama'a, akwai wanda zai ce in dai ka ci zaɓe ko nawa ne zai kashe ma kotu. Ina so ka fahimci illar inda aka sa gaba. Ba a ci, wato musulunci bai samun nasara bil muhatarati siyasiya, da soke-soken siyasa, wal masalikil barlamaniya, da tsare-tsaren majalisa. Majalisa a yau dai musulmai sun fi yawa a majalisa, musulman Yarbawa, musulman Hausawa da musulman kaza, ko ba haka ba? Yau da za a tambaye ka tsakaninka da Allah, kuma ka sani za ka maimaita gaban Allah, me addinin Allah ya karu da shi tunda aka fara wannan demokaradiyya wanda yau an share wa musulunci hawaye? Wani zai ce ai an zo za a hana sa hijabi, 'yan majalisa suka tashi aka ce ba a yadda ba. Ana sa hijabin ne? Ga matan limamai da guntun hijabi yadi biyu, kana mutane magana wai ana sa hijabi. A ina ake sa hijabin? Matan liman da hijabi yadi biyu, ya a ina? Majalisa ba ta da amfani ga musulunci. Ta iya yin amfani ga arewa, ta iya amfani ga wani abu na maslaha. Kware kuwa. A to ga mutum wai yana murna wai Trump ya faɗi zaɓe, ɗayan ya ci. Don Allah, me bambancin su? Wallahi malam, kilahuma la ya'alunakum khabalan. Da za ka yi amfani da miyonka da ka sa baki a cikin wannan magana, miyonka ce subhanallah, kaga yawon ya maka amfani. Ya wani addu'a ke Allah ya sa ka da Trump. Wato idan aka lalata kwakwalwar mutum, wallahi malam, sai ya tsoma kafa cikin harkar kafirci bai sani ba. Abin da ba ruwan shi, harbin lana qatala na fihi wala jamal, babu ciki. Musulunci wai zai kafi da siyasa da masalik da biyo hanyar majalisa, a ce to muna da 'yan majalisa da yawa, idan ka zaɓi naka to zai kare. Waye nakan? Eh? Naka da ya baka da yunwa, naka da ya baka da talauci, naka da ya bari aka wulaƙanta addininka, wai waye naka ma tukun? Eh? Nan a tambayi kowa, yau sharaban da ka ga dan majalisar ku, ganin shi ba a TV ba, sai lokacin zaɓe. Muna ganewa? To waye nakan? Wai ka zaɓi naka.
Lalle mun zaɓi namu. Kuma wani ya faɗi gaskiya, ya ce da wani ya cuce ka gara naka ya cuce ka. Gaskiya ne. Kaga shi kenan, kaga an yi ittifaki cewa mai cutar ce, amma dai mai gara ɗan gida ya cuce ka da. Allah ya sauwaƙe. Mu riƙa fahimtar malamin tarbiyya yana bayani, yake cewa au bi darbatin khatifatin yuraqu fiha damu shaksin aw ashkasin wa fi ghaflatin min az-zaman yumakkinu lil islam wa ahlihi. Malam ya ce musulunci, duk wanda yake tsammanin musulunci zai kafu da wani irin hayaniya ta siyasa ko bin hanya ta 'yan majalisa, wannan mutum yana cikin rudani. Wanda yake ganin musulunci zai kafu bi darbatin khatifa, da irin kifa ɗaya kwala, irin tunanin 'yan Boko Haram, irin tunanin 'yan Alka'ida, idan muka shirya muka ɗan kai hari muka rusa wani gida a Faransa ko a Ingila ko a kaza, muka yi musu wata 'yan barna, to sai musulunci ya samu ƙarfi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ana ganewa? Bi darbatin khatifa, mu yi wani ɗan duka kawai ɗan guda ɗaya wanda za a ɗan zubar da jinin mutum ɗaya ko wasu 'yan mutane. Wannan shine tunanin 'yan Boko Haram. Ana ganewa ai? Abinda suka yi tsammani cewa Najeriya gaba ɗaya Maiduguri ce. Tsammanin da suka yi kenan. Kuma ko garin za su iya kama shi? Su su nawa ne? Ya jama'a, ba fa wani iya kama shi za su yi ba. Duk wanda yake tunanin kawai dan an kashe wane da wane, an bige wane da wane, shikenan musulunci zai yi ƙarfi, shi ma yana cikin rudani. Ba haka manzon Allah ya ba. Shekara 13 da annabi ya a Makka, haka nan ya yi su. Ya manzon Allah fa sai da ya shekara 13, kuma zo saka shekara 10 a Makka, gaba abin a Madina, gaba ɗaya musuluncin bai wuce yankin Larabawa ba. Saboda gini yake, ya san cewa waɗannan da yake ginawa in ya watsa wa duniya su, za su zo mai da duniya gaba ɗaya a zuwa aje ta Madina. Jama'a, ba haka ba? Duk wata gwamnati sai da muka tunkure ta. Ya zama na cewa umarnin da ake badawa a Madina shine duniya ake ɗauka a Faransa, shi ake ɗauka a Turkiya, shi ake ɗauka a Ingila, shi ake ɗauka a duk wani wurin da akwai mutum mai numfashi. A Madina ake bashi umarni, dole bi. Ko dai yana biyan mu kuɗin da muke bashi tsaro, ko yana biyayya gare mu. Ba haka aka yi ba? Amma lokacin da shi mai aikin yake da rayuwa, duka ina aka kai? Ba a wuce yankunan Laraba ba, duka ba nisan da aka yi. Amma daga nan fa, to yanzu lokacin aiki yayi, a fara aiki, an tanadi ma'aikata, a fara aiki. Amma su kansu wa suka tanada? In ka ce yanzu misali ka je ka samu matasa bindigogi, kush kush tush, a kama kashe mutane, ƙarshe ya dawo ya gaba wanda zai ba tush ɗin, kai ya baka tush ɗin, saboda ba tarbiya, ba hukaci ne, dan ƙwaya ne. Ana gane jama'a? Sahabi nawa ne kabarinsa ke China? Wani ma ba a san inda aka binne shi ba har yau, sai a filin alkiyama a haɗu. Don haka duk wanda yake tsammanin wai musulunci zai kafu bi darbatin khatifa, dan wani duka, dan wani kifa ɗaya kwala, shi ma yana cikin rudani. Kaga su ma wannan an zubar da su. Wato bi yake a hankali yana zubar da yan tawaye, an zubar da yan Shi'a, an zubar da marasa aƙida, ko irin waɗancan ko waɗancan, duk an zubar da su dai. An zo kan yan Shi'a an zubar da su, an zo kan masu aƙida irin ta Khawarij, irin ta yan Boko Haram, an zubar da su. To mu je gaba. Yake cewa wai da an bige mutane wato cikin ɗan lokaci, yumakkinu lil islami wa ahlihi, musulunci zai kafu, wato masu musulunci za su samu kafuwa. Fa kullu zalika min ahlamil yaqaza, duk wannan mafarki ne na farke. Mutum ne ya zauna idansa biyu yana mafarki. Ai kaga in dai zuciya ce, yanzu za a ga mutum a Ka'aba, daga Ka'aba ya cilla ya Amerika, daga nan ya cilla ya Ingila, daga baya ya cilla ya ɗakin matarsa, daga baya ya cillo ya dawo. Ba haka zuciya take ba? Ai cillawa ne, a halamul ya kazati ne, yana nan zaune wuri guda, inda ya jingina, inda bai tashi ba to yana wurin. Ana ganewa? Ita to wannan yadda ka san mutum zai zauna ya jingina ya kama tunani, zuciya ta je inda za ta kewaye duniya. To wanda yake tsammanin musulunci zai ƙarfi ta hanyar majalisa ko musulunci zai ƙarfi ta hanyar kaza, sai wani ya kawo maka hujja, an taimaki hijabi, an yi kaza. Bala baka san musulunci ba magana hijabi ya zo yi ba. Ana ganewa ai?
Ya wuce hijabi, tahkimu shara'illahi. Eh, shara'a lakum min ad-dini, gaba ɗaya ake magana, ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Addini aka zo a yi gaba ɗaya, ba hijabi ba. Udkhulu fi silmi kafatan. Eh, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai wani zo ce maka wai an taimaki, kuma a ina ma ka taimaki hijabin? Eh, har yanzu cikin gida muna faɗa hijabi dole ne, niqabi mun daina wannan faɗa. Wai wani shi saboda wani ya ce a sa yara su saka niqabi, yan mata su rufe fuska, sai ya ce shi bari ya makaranta mai buɗe fuska don a san cewa ba wajibi ba ne. Unzur ila hadal miskin. Wai yanzu faɗa yake da wannan shi, maimakon shi tunda wannan ya ci nasara, an karɓa, an rufe fuskan, kaga an samu nasara. Maimakon ka tsaya faɗa da nasarar wannan miskini, ga aiki gaban mu, kai kuma je ka samu wani gefen ka ci nasara kai ba, ba ka rusa nasarar wannan ba. Ka nuna mutane yanzu wace nasara ka yi. Shi da ya nuna musu cewa dole su suturta kansu, sai kai ka zo ka ce dole su buɗe kansu. Shine to kai wace nasara ka samu? Me nasara? Sai aikin da wani ya wahala ka rusa, shi ya wahala ya gina, kai ka wahala ka rusa, shikenan ka samu nasara. Ai muna so a fahimta ba shi kadai yake bincike ba, mu ma muna bincike. A kana bincike kuwa? Allah ya sauwaƙe. Don haka yake cewa wato fa kullu zalika min ahlamil yaqaza wa mimma la yashhadu lahu shar'un wala waqi'un. Waɗannan tunani da aka rushe, shari'a ba ta goyon bayan su, waƙi'i ma bai goyon bayan su, current affairs, abin da ke faruwa ko ya faru kwanan nan bai goyon bayan abin da ake. Yanzu wani yana da an kira Osama bin Laden sai ɗauka Allahu Akbar, kai ka ce an kira wani mutumin kirki da ya taimaki musulunci, wanda barna suka yi wa musulunci da gaske. Amma idan mutum bai san barna suka yi ba, ba zai gane barna suka yi ba. Barna suka yi, ƙoƙari su tono faɗa, su zo su ɓoye a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, kamar da 'yan Boko Haram. Ana ganewa? Idan ka tambaye su ƙarƙashin wa suke abin da suke yi, kuma Usama bin Laden malami ne, injiniya ne shi. Ko injiniya ina ruwansa da karatun addini? Kawai ya zauna ji wa'azi injiniya. Ko ya wuce haka? Ko da ke yanzu na ga da mutum ya karanta transliteration da translation, shi ma sai ya zama mala. An bai da ai shi ma sai ya buga littafi, za a ce about the auto, wa shi ne auto din, shi ma zama mala har ya buga littafi. Da haka za a yi bayanin tarihinsa, ka kusan dole a zuka me yawa. Ya malam mai risala ya ce sa'alani ba'a da asdiqai, ba wai shi ya zauna ga ya kamata ya littafi ba, wani ne daga cikin abokai ya ce rubuta man ɗan littafi, ɗan tace man ilimin shari'a wanda yara za su ɗan yi amfani da shi na yara. Risala fa ta yara ce take ba da kashi, ta yara ce ba. Kuna gane da ba? To tunda abin an nema ne a yi, kuma aka yi, kuma aka yi abin don Allah, shi bai yi albarka ba? Ko ka zo ka wani ɗan littafi ka sa hotonka da wata bakar riga, wai about the auto, wai ana so a yi bayanin mawallafi. Saboda musulunci ba ka'ida. Kai ka isa na musulunci ka rubuta littafi ka buga shi? Ba nan da ke gaya muku ba, wani ya yi littafi a nan ina jin kai a Dutsen Alhaji ne ko a dai cikin garin nan ne, haɗa kawo shi wayan gani. Salati yawa annabi sun fi 100. Ya yi littafi ne salati, salon salati iri-iri, ya fi salati kala 100, duk matattun salati ba mai aya ko hadisi. Kuma ya je ya bugo, saboda ba doka ya bugo. Wallahi jama'a, ba a musulunci sai da karatu. Ire-iren su Usama, ko da suna da imani su taimaki musulunci, sun tafka kuskure wallahi. Sun ja musulunci matsala, ba su taimaki ina suka taimake shi. Kudin da Usama ya kashe a yaƙe-yaƙe da sayan bindiga da bom, da bayarwa ya aka ba malamai, aka karantar da yara, aka gina makarantu, da ya taimaki musulunci. Ba ga 'yan gidansu nan ba? Ka zo ka ga mutum a bayansa an rubuta Bin Laden, suke ɗaukan nauyin masu sharan masallaci, masu kaza, masu kaza. Kaga wannan shine aiki wa musulunci. Kuna ƙarƙashin jagoranci, ana aikin, ana tafiya har a samu nasara. Amma ka zo ka kama yawo cikin daji ana farauta ka kamar zomo.
Ba malam, musulunci kawai ba ka'ida. Ya ce abu ne la yashhadu lahu shar'un wala waqi'un. To kaji, wa qad ta'addadat at-tajarubul mu'asira. Malam ya ce a zamanin nan an samu at-tajarub, an samu gwadawa, an gwada ba a kai labari ba, allati tubayyinu fasada tilkal masalik. To yau da gobe dai ta gwada mana barnan irin hanyoyin can da ake biyowa na majalisa. Inda majalisa tana magani da ta yi mana, inda siyasa za ta taimake mu da ta taimake mu, inda rigingimu irin na 'yan Boko Haram da na Alka'ida da na Alshabab inda za su taimake mu da sun taimake mu, inda Shi'a mutanen arziki ne da mun gani. Ana fahimta? Wato malam ya ce duk ku tattara ku watsar, ku zo ku rungumi alkitabu wa sunna. Ana ganewa? Ya ce ta'addadat tajarubu, an samu gwadawa almu'asira na zamani wanda an gwada, an gwada, an gwada, gwadawa iri-iri wanda take nuna cewa duka waccan hanyoyi almasalik wanda aka biyo wato mufsida ce, wal mahalik kuma duka halaka ne. Ya ce ka tajribatil Jazairi wa Turkiya. Idan ka karanta tarihin rigimar Jazair da Turkiya, Jazair sun yi rigima da Turawa don su kafa gwamnatin musulunci, ƙarshe sama da mutum miliyan 1 sun mutu, kuma dai ba a kafa abin da ake so ba, saboda ba a biyo hanya ba. Duk wanda ya bi hanyar da ba ta bullewa, to kaga akwai hanyar da take close, zai dawo dole. To yanzu an je ne, malam yana so ne a dawo, tunda mun je bango mu dawo kawai. Mun gano siyasa ba ta bullewa, mun gano Shi'a ba ta bullewa, mun gano biɗa ba ta bullewa, mun gano rigingimu da gwamnatoci ba su bullewa. Dole a zo a kafa tsari da takadidi dan a kai inda za a bi hanyar da Annabi ya bi ya samu nasara. Malam, Allah ya saka da alkhairi, dan wallahi wa'annan malamai sun taimake mu. To kaji, ya ce wa ba'adul jama'atul islamiyya, da wasu ƙungiyoyi na jama'ar musulmi fi Misra, wanda aka same su a Misra da sauran wurare irin su Ikwanu da sauransu. Falam ya baka illa an yarji annasu ila hadil anbiya'i, kai ba abin da ya rage face mutane su dawo kan tsarin annabawa, wa sunnatihim, da sunnan annabawa, wa tariqatihim, da hanyar annabawa. Wace hanya ce ake samun nasara? Fi ta'abidin nasi lillahi azza wa jalla. Farko a bautar da mutane ga Allah, a zaunar da mutane, a nuna musu ba yaƙi, ba kaza, ba kaza. Abinda ake so ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi ibada, ku karanta Qur'ani, ku yi karatu, sai mutane sun zama bayin Allah. Idan ka ce musu kana so a tunkuɗa wannan fila, akwai wanda zai gwada. Ana ganewa? Saboda bawan Allah ne, ya riga ya gane waye Allah, ka riga ka liƙa shi da Allah. Amma haka kawai ka tsinci mutane a titi, ka koya wa mutum harbi tush, shikenan ka bashi bindiga, Allahu akbar. Haba malam. Wal irtiqa bihim wa bi ahwalihim, da daga mutanen da yanayin mutanen, wa akhlaqihim, da yanayin ɗabi'unsu, hatta yarahumullahu azza wa jalla ahlan litamkini, har shi Allah da kansa ya ga cewa sun cancanta ya mallaka musu duniya, sai ya mallaka musu. Ba wai mu ne za mu ga ya kamata mu tashi mu ƙwace. Yanzu mun wa Allah laifi, ya ƙwace a hannunmu ya ba arna. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ne za mu koma gabansa mu faɗi, mu yi abin da yake so, mu yi biyayya, har ya ga mun cancanta ya kwato ya bamu, sai ya kwato ya bamu. Amma hanyar da Annabi ya bi, yana kallo a Makka ana mar wulaƙanci, haka ne, a ɗora mai ribabban kashin dabba, yana sallah a zo a tokare shi ta baya, a kai masa bugu, ba abin da ba a mai. Mabiyansa aka caka ma wata mashi a farji ta mutu, aka ɗauki wani mabiyinsa ana sarar shi gaba gaba, duk ba a yi ba. Waɗannan mutanen da suka yi wannan wulaƙancin, sai da Annabi Allah ya damƙa ma Annabi su a hannu, ya kama su, ya kama Makkan gaba ɗaya, aka zo aka zube a gaban shi. Ce to ku ne kuka yi wa almajiri na gunduwa gunduwa, ku ne kuka yaƙe ni, ku ne kuka mun kaza, kuka mun kaza, kuka mun kaza, yanzu me kuke tsammanin zan tafka muku? Suka ce ai mun san ka tun kana yaro baka ramuwa, baka mai da mugunta da mugunta, baka kaza, baka kaza. Abinda muka san ka in dai shi za ka yi, hankalin mu kwance don mun san ka. Sai ce to ku je gaba ɗaya na ƙyale ku. Ba na zo kashe mutane ba ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu wannan an riga an wuce, wanda kawai za a dogare shi, wanda ya ce ba za a yi shari'a ba, sai a ce ƙarya kake, sai an yi shari'a, don Allah bai kafa ƙasa ba sai don a yi shari'a. An fahimta ai? A ba yanzu dan ka taso a yi shari'a aka ce ba za a yi ba, ka isa? Eh, iyakaci a zo da Da shugaban fatinka na unguwarku, na gundumarku, a zo da shi Abuja, a dan bashi ruwan sanyi ya sha, a ce kore shi a jam'iyya. An bayan da yana korarka jam'iyya, tun daga nan samu matsala. Sai a ce to kai kuma ne ka nemo mana sakin layin da ya nuna tun da bai jam'iyya ya sauka. Da an tashi korar shi ma sai an nemo arzalu, me ake cewa, azallu min zalili, shi za a kawo i kore shi. Ba ma babba zai kore shi ba bare ya ji daɗi, ƙarami ne zai kore shi. Kuna gane jama'a? Duk wannan wulakanci ne. Ana gaya wa mutane su ɗauka wai kaman ba a so ne a yi, ba a so ba ne a yi. Ana gaya maka waƙi'i ne. Mu yanzu mu zo mu tattali yara don su yi aiki. To kaji, ko da mu ko ba mu, Allah zai addini. Don haka gara mu zama da mu za a yi. So da haka yake cewa hatta yarahumullahu azza wa jalla ahlan litamkini ko wato fayumallikahumul bilada wa riqabal ibad. Daga nan ne Allah zai mallaka musu gari da ainihin wuyan mutane. To wannan duka na san ba a ji abin nan ɗinsa ba, sai mu haƙura mu aje mu tashi a darasi na 7. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.